أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما جبت أنا الحمد لله. A wannan yammaci na Alhamis, yau muna 19 kenan ko 20, 20 kenan ga wannan wata mai albarka, watan Zulƙida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 7 kenan ko ga watan 5, watan Mai kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a wannan yammaci za mu tashi akan farkon Suratul Baladi. Suratul Balad ita ce sura ta 90 a jerin Alkur'ani. Nan gaba muna da sura kaman 24 kenan ko, wanda shine zai zamanto hatama na Alkur'ani duk da ita. Wannan sura, Suratul Balad, an saukar da ita a Makka. Tana da ayoyi guda 20. Tana daga cikin surorin da magabata suke amfani da shi wurin kafa garuruwa. Nan garinmu na Zazzau akwai sarki da aka yi wanda a lokacin shi aka yi ta fama da yaƙe-yaƙe daga ƙabilun Kwararrafa, watan ƙabilun Jukunawa a wancan lokacin. Wannan lokacin ya sa Zazzau ta fuskanci yaƙi ƙwarai matsananci daga waje, abinda Bature ke kira external aggression. An ta kawo ma Zazzau yaƙe-yaƙe da sauransu. To a wannan lokaci shi wannan cikin sarakunan Zazzau da aka yi, wasu suna cewa Sarki Muhammadu ne, baban Sarkin Zazzau Alu ko kuma Ali wancan na farko. Wasu kuma suna cewa lokacin shi Sarkin Zazzau Ali ɗin ne. To kuma dai a wanda zamanin sarki ne, abin da ya ta amfani da shi, akwai limamin Zazzau na lokacin, Liman Iyal, ba Liman Iyal wanda aka fi sani wanda ya zo lokacin kusan Shehu Usmanu ba, wanda Sarkin Tambuwal Malam Muhammadu Buhari ya karatu a gurinsa, ba shi ba. Wani Malam Iyal ɗin ne da aka yi don zai zama wurin shekara 200 ko 3 kamun wannan Malam Iyal ɗin wanda aka sani. To a lokacin sai ya ba da wannan sura, Suratul Baladi, aka bi ganuwan Zazzau, aka ƙara mata kuma ƙofa guda ɗaya. Lokacin ƙofofin Zazzau ƙofa shida ne, sai aka ƙara guda ɗaya ta koma ƙofa bakwai, kamun a zo a yi ƙofar bai ta koma ƙofa takwas. Aka ƙara bakwai, ya ce saboda wuturi. Sannan kuma ya ba da wannan sura, La uqsim bi hazal balad, aka dinga tasirantuwa da ita, ana karantawa, ana dai abubuwa daban-daban, wanda dan a tsare garin Zazzau ya zamanto ba a sami nasara daga abokan gaba sun zo sun shiga ba. Wanda har ya zamanto dalilin da lokacin da su Jukunawa suka kawo hari Zazzau, sai suka zauna a Tudun Jukun, ba su iya shiga cikin garin ba. Allah ya ɓoye musu magarin gabaki ɗaya. An ce sun zauna har suka yi noma suka gama komai, shekara ta zagayo suka kuma ƙara gaba. Kuma za su ga mutanen cikin Zazzau ɗin, za su zo a gansu, sannunku sannunku, ina gajiya, ya gida, ya ka gama komai, amma Allah bai ba su iko sun shiga cikin garin ba. Saboda su wanda suka kafa garin tun farko dama Jukunawa ne ai, su Amina. Saboda haka babanta Bako Turunku da yawa a lokacin yana da ƙarfi a can, yana da tasiri. To bayan ya taho sai ana biyo shi, ana so dai a yaƙe shi, a dankwafe shi. Ka san shi maƙiyinka kowane lokaci, ko da kana mutuwa zai mutu, ya yarda da haka, shi yana ganin nasara ce. To saboda haka dai Allah ya kare wannan gari har kuma zuwa wannan lokaci.
Kuma ga shi zuwa yanzu dai albarka garin tana sauka. Kaga dai yau mamakon ruwan da muka sha. A gani. To muna ma yaran mu Kanawa albishir, su ma nasu ruwan na zuwa. Tunda mun samu to zai je can insha Allah. Sai su shiri su ma za su samu nasu ruwan. To wannan sura, la uqsimu bi hadzal balad. Allah madaukakin sarki yana magana akan abin da ya shafi garin Makka. Garin Makka yana da daraja mai girma, ba 'yar ƙanƙanuwar daraja ba. Darajar da garin Makka yake da ita ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana girmama garin Makka, yana kuma darajta garin Makka. A cikin abubuwan da Allah yake banci garin Makka da shi, Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi nallazi bi Bakkata. Ɗakin farko da aka yi ma 'yan adam a bayan ƙasa to shine ɗakin nan na Ka'aba da ke cikin Makka. So da haka Makka tana da daraja. To sai ya zamana saboda darajar da Makka take da shi tun lokacin jahiliya ba a yaƙi a cikin Makka, ba a wargi ko wasa a cikin Makka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zamana a lokacin shi Allah ya ɗauke mishi wannan haramcin. Shine maganan da ake anan. La uqsimu bi hazal balad. Allah ya ce ba sai na rantse da wannan garin ba. Lamun ɗin nan malamai da yawa sun tafassara, wasu su ce lamun nafiya ce kawai. La uqsimu bi hazal balad, Allah ya ce ba zan rantse da wannan garin ba. Wasu kuma suka ce a ai tabbaci na Allah bai rantsuwa kenan, tunda Allah bai rantse da Maka ba balle ya rantse da wani gari. Wasu kuma suka ce a'a, Allah na rantsuwa amma ita girman Maka ya wuce akan sai ya rantsuwa. Mutum yana da ido biyu, ga ka gashi kuna magana, sai ka rantse mai ka ce wallahi kana gani? Yawwa, to shine hujjan wasu malamai. To amma dai ala ayyi halin abin da Allah ke nufi anan, la uqsimu, bazan rantse bi hazal balad da wannan garin ba. Shi garin Maka darajar shi ta kai da ba sai an yi rantsuwa ba za a yadda. An ga abin da ya faru da na ashabul fili, an ga abubuwa da yawa a baya da suka faru, to menene sai kuma an yi rantsuwa a kai? Kaga babu maganar rantsuwa. Wa anta hillun, alhali kai ya rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hillun an halatta maka, halattacce ne baladun wannan gari, bihazal balad, wannan gari halattacce ne gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallama, an halatta maka bihazal balad da wannan gari. Wannan ma'ana lokacin da manzon Allah ya fatahu Makkati, an ɗauke haramcin da Allah ya sanya ma garin Makka. Garin Makka yana da alfarma, ba a yaƙi a cikin garin, ko hukuncin kisa aka yanke wa mutum ya shigo garin, to ba za a yanke mai da hukuncin kisan a garin ba sai ya bar garin. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi kuma Allah ya nuna mishi laqad sadaqallahu rasuluhu ru'ya bil haqqi. Allah ya gasgantar wa annabi mafarkinsa ya tabbata gaskiya, latudkhulul masjidil harami insha Allah, za ku shiga cikin wannan gari mai alfarma na Makka. To kuma sai ya zama in an shiga garin, to in aka ga waɗanda suka yaƙi annabi fa, wanda suka hana a lokacin da manzon Allah ya zo a shekara ta 8 yayi umara, yayi aikin haji, suka hana shi fa. To sai Allah ya ce wa anta hillun, kai an halasta maka bihazal balad da wannan gari. Saboda shi manzon Allah shine aka halasta mai shiga cikin garin Makka ya ci garin Makka da yaƙi. Amma banda annabi babu wanda yake da wannan. Duk wani abu da ya zo ma Maka, to sai Allah ya ce wa man da halahu kana amina. Wanda duk ya shiga cikin garin Makka ya zamanto amintacce. Shi ya sanya zaka ga duk wanda ya san Maka, idan wani abu ya zo, misalin da naira nan na garin Kumala Muhammadu, wannan ƙura da ake yi a Maiduguri, to akan yi ta a ƙasashen Larabawa. To in aka yi ta a Makka, garin yayi duhu, za ga mutane kowa gudu yake shiga wurin Ka'aba. Saboda an san wannan man da halahu ɗin kana amina, in dai ka shiga Ka zamanto amintacce. Shi ya sanya ma Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ya amintar da garin Maka daga yunwa, ya amintar da garin Maka daga tsoro. Duk abin da kake gani a duniya, komun darajar shi, komun tsadar shi, in ka je garin Maka za ka gan shi baje-baje. In nama ne dai ba wata tsiya bace a Maka, ko na rago ko na sa. Abin da ke da arha a wani gari shi ke da tsada a Maka. Shine kifi. Ka san muna ai kifi ne na talaka ko? To shi kuma can kifi ya fi tsada, ya fi kaza, ya fi naman sa, ya fi naman rago daraja. To saboda haka Allah ya halasta wa Annabi Maka, saboda wannan amintakar sai an ɗauke ta sannan ya zamanto an yi wa manzon Allah tahalilin garin Maka. Wa walidin, Allah ya ce ba sai na rantse da walidi, mahaifi kenan, wa ma walada, da abin da mahaifin ya haifa ba. Malamai sun ta maganganu mai yawa akan wannan. Wasu masu tafsiri sai su ce wa walidin da mahaifi Annabi Adamu. Ba sai an rantse maka akan ikon Allah akan Annabi Adamu ba, domin Annabi Adamu min Adamu ne, babu na ainun, sai aka cire ainun aka sa alifin ya zama Adamu. Ba shi, Allah ya yo shi. Allah ya ce mana dama innama amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To ba Annabi Adamu, sai Allah ya Annabi Adamu, kuma Annabi Adamun Allah ya sanya duk aka fito daga jikinsa. Kaga ba sai an rantse maka wannan aya ba ce. Wa ma walada, da abin da ya haifa. Abin da ya haifa ɗin nan su ne Allah ya maida muka zamanto qaba'ila wa shu'uba. Muka zamanto kabila daban-daban duk fa daga Annabi Adamu. Bahaushe jikan Annabi Adamu ne. Bakatafe jikan Annabi Adamu ne. Bafillatani jikan Annabi Adamu ne. Balarabe jikan Annabi Adamu ne. Inyamuri jikan Annabi Adamu ne. Kowa jikan Annabi Adamu. Amma sai Allah ya sanya muka zamanto kabila daban-daban, sha'ab sha'ab, ƙasa daban-daban daban. Kaga wannan ai ba sai Allah ya rantse maka a matsayin aya ba ne. In dai mutum mai hankali ne ya san wannan aya ne. Wasu malamai suka ce a ba wai sai Annabi Adamu ba, walidi uba. Jiya muka yi maganar darajar uba ko? Uba darajar shi ba kaɗan ba ce, tana da daraja babba. Kaga Allah ya ce wa walidin, bai ce wa walidatin ba. Wa walidin, da uba, wa ma walada, da abin da uban ya haifa. A nan Allah na nuna mana darajar iyaye. Kuma darajar iyayen nan, duk abin da Allah zai ba iyaye daraja, to sai ya fara daga kan manzon Allah domin ya zamanto gare mu. Iyaye suna da daraja ba ƙanƙanuwa ba. Idan mutum yana son ya zauna da duniya lafiya, ya gama da duniya lafiya, to ya bi iyayensa. Ya kyautata musu gwargwadon iko ko da ba musulmi ba ne. Kai Kirista, iyayenka musulmi, dole ka bi musu biyayya. Kai musulmi, iyayenka Kirista, dole ka yi musu biyayya. Ba ka da wani alfahari da ya wuce na iyayenka wallahi. Idan mahaifinka yana kiɗan kalangu ko yana kashin kasuwa ko yana ɗan kama ko me mahaifinka yake nemo abin da yake ciyar da ku, wallahi kai alfahari da wannan. Kai alfahari da wannan. Domin duk yanda kake ganin rainuwar wani, to inda Allah ya so, da wanin da ka raina kai ne shi, kai kuma da kake ganin kai ne da fifiko, da shi ne kai. Annabi Isa, aminci Allah tabbata gare shi, yana tafiya ya ga wani mahaukaci akan bola, ya mai sallama. Suka ce hawara, suka ce annabin Allah, mahaukaci ne akan bola fa. Sai ce ai ban lura ba, da na ga inuwa inuwa sallama nake, ko kare ko mutum ko mawaye. Ya kira wanzami, aka mai aski, aka gyara shi, aka mai komai, aka sa mai kaya, ya ba shi abinci ya ci, ya yi gyatsa, ya ƙoshi ya ƙoshi. Annabi Isa ya dafa kan shi ya mai addu'a ya warke. Bayan ya warke ya tafi, ya ba shi wasu abubuwa ya tafi. Sai hawariya suka ce annabin Allah, mutane za su ringa raina darajar da Allah ya maka idan ya zamana kana kula han mahaukata.
Sai Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce, a'a, wannan da kuke gani a matsayin mahaukacin, da Allah a mashi'arsa ya so, da mu mu ne shi, da ni da ku da duk mu ne mahaukatan, da kuma shi shine mu, shine mai hankalin, shine ruhun lahin, shine annabin Allah, a shine hawariyawan, ko duk yanda Allah ya so. To da Allah ya yi shi a mahaukaci, mu ya yi mu a masu hankali, ba mun fi shi bane, zaɓi ne na Allah. So da haka kada ka raina wani wai dan yana wani matsayi na bai da shi, ko yana wani rashin lafiya, ko yana wani hali na kana kallon shi a kaskantacce, kada ka raina shi. Ko yana wani hali na saɓo, kada ka raina shi. Domin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ta harshen Annabi shine man ayyara ahahu bi zambin lam yamuta ta yaf'alu. Wanda ke terere da ɗan uwan shi akan wani saɓo da yake, ba zai mutu ba sai yayi irin wannan saɓon. Tsakaninka da wanda kaga yana ba daidai ba, addu'a Allah ya shirye shi. Kada ka zauna, in ka zauna wannan ya wuce ka yi da shi, wancan ta wuce ka yi da ita, ko kuma ya zama kai kullum ƙoƙarinka ƙwaƙulo mai wane ya yi, ka zauna ka ba da labari cikin mutane a mai dariya, in an gan shi a dariya, wannan ba shi da amfani. Balle ka ce wai akwai wata ƙabila da ka raina, kana ganin kai Bahaushe ne, wai kai kana ganin an ce wa mutum ya mura an raina shi, sai ga mutum ya zai yi aure, wa zai aura? Ai ƙabila ce. Shi wai Bahaushe ko Bafulatani ko mutumin arewa ko kuma wanda yake daidai irin wannan, wai ganin yake in an ce ƙabila kamar an raina wani, kai ma ƙabila ne. Ba abin da ya sa Bahaushe ko Bafulatani ya fi Bakatafe sai imani a gurin Allah. Ba abin da ya sa Bafulatani ya fi Inyamuri sai imani a gurin Allah. In Ibo ya fi ka imani a gurin Allah, wallahi ko duk Fulanin duniya gaba ɗaya kai kaɗai ne Fulanin, wallahi ba zai amfani ka da komi ba. In duk Larabawan duniya kai kaɗai ne ba Laraban, wallahi ba zai amfani ka da komai ba. Tsoron Allah Allah ke so, shine karamci. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a gurin Allah mafi tsoron Allah. Shi ya sanya manzon Allah a cikin matan shi akwai Safiya da Yahudiya ce, akwai Mariya baƙa ce ‘'yan Misra, akwai Saudatu baƙa ce ‘'yar ɓangaren Sudan, akwai Habashiya wadda yake ‘'yar Ethiopia, akwai duk manzon Allah a matan shi akwai ƙabilu daban-daban. Da haka babu wani fifiko tsakanin Bafulatani da Bakatafe. Idan Bakatafe mai tsoron Allah ne, ya fi Balarabe, ya fi Bafulatani, ya fi Bayahude mara tsoron Allah. So da haka mutum ya tsaya a gurin tsoron Allah, ba fifikon ƙabila ko yanki ko launin fata ba. Iyaye a girmama su iya girmamawa. Ko da ba musulmi ba ne kai musulmi, dole ka girmama iyayenka. Ko da ba kiristoci ba ne kai kirista, dole ka girmama iyayenka. Allah ya ce ma Annabi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Idan iyayenka suka nemi ka yi shirka da ni, ka saba min, ka haɗa ni da wani gurin bauta, kuma kai ba ka da sani akan wannan, to fala tuɗihuma, kada ka yi musu biyayya. Amma dan an ce kada ka yi musu biyayya, ba za ka bijire ba ne kai tawaye. A'a, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kai a mu'amala da su a abin da ya shafi duniya cikin kyautatawa da daɗaɗawa. Wani, eh, ina mashin ɗinka? Gashi, zo ka kai ni coci. Baka da option. Ka ɗauki babanka ka kai shi coci, ka aje shi shiga. Mamanka, wane, eh, yaushe za ka Kaduna gobe? Da Allah ka siyo min Bible daga nan, nawa ya ƙare. Ko kai limamin Juma'a ne, dole ka siyo. Dole ka musu biyayya fi duniya, in dai a duniyan nan ne ma'arufa, dole ka musu abu mai kyau. Amma kai da kanka ne, wa in jahadaka, kai da kanka akan me? An tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Kai da kanka kai shirka, sai ka musu, ka wayance, ka layance musu, ka musu dabaru. Amma duk da haka fa Allah ya ce ma'arufa, dole ka musu abu na mutunci, na girmamawa. Sannan sai Allah ya ce wata bi sabila man, ka Bi tafarkin man anaba ilayya, wanda ke mai da al'amarin shi zuwa gare ni. Duk waɗanda suke wanda munibi na ilaihi ɗin nan, dukkan su gaba ɗaya masu biyayya ne ga iyayensu. Wasu suna cewa ai iyayen manzon Allah suna wani guri ba aljanna ba ko? Ayatollah Jafaru Subhani ya ce shi yana mamakin mutum ya karanta Alƙur'ani ya zo cikin suratul Isra'i amma ya kasa gane iyayen manzon Allah suna aljanna. Ya kasa gane annabi na roƙan ma iyayen shi gafara. Ya ce duk maganan ma a kawo wani hadisi a kawo a'a wa ma kunna mu'azzibina tana ba asa rasula kaza, ce iyayen annabi Allah da kanshi ya ce suna cikin ramashi. Haka Ayatollah Jafaru Subhani ya ce amma in kana so duba suratul Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'bud, Allah ya ce na hukunta, ubangijinka ya hukunta ba za ka taɓa bauta ma kowa ba sai shi. Saboda haka annabi an yi hatama an rufe, annabi ba zai taɓa bauta ma kowa ba sai wa? Sai Allah. An riga an rufe shi wannan, ba wani shekin, ba wani canji a kai. To iyayen shi fa, wa qul, Allah ya ce annabi ka ce qul a'uzu bi rabbin nasi, qul a'uzu bi rabbil falaki, qul ya ayyuhal kafiruna, duk qul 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 ɗin nan, nan ma sai Allah ya ce wa qul, kuma ka ce rabbir hamhuma, ya ubangiji ka ji kan iyaye na duka biyun, kamar bayani kaman yanda suka raine ni ina ƙarami. Yace ai ba wani hujja da ya wuce wannan. Duk wani dogon bayani da zaka yi iyayen annabi na aljanna, ka ƙaryata wanda suke cewa iyayen annabi na wani guri ba aljanna ba, wannan ayar kawai ta isa. Ko ba annabi aka saukan ma ba? Wane ne aka ce wa qul rabbir hamhuma wa qada rabbuka din farko can koma baya da wa ake? Annabi. Saboda haka iyayen manzon Allah suna nan zamanin su, suna nan kwanciyar su cikin rahamar Allah, cikin jannatil firdausil a'la, fi jannatin aliya, suna nan suna zaune suna jiran wanda za su je su riske su. Allah ya sa muna cikin su. Saboda haka a bi iyaye, a kyautata ma iyaye. Nakan kawo misali da wani abu da ya faru da ni kaina. Muna rubuta takardu mu aika da su BBC, VOA, ina ne. Sai na ga wata jami'a a Bangazi, sai na rubuta. Kawai sai muka haɗu da Malam Ibrahim, wanda kuke ce ma Malam Ibrahim ɗan Ghana, Malam Ibrahim me kuke ce mishi, Maftuha. Na ce mishi gashi gashi ina son na je Libya karatu. Sai ce ai akwai jami'a mai sauƙi. Ga jami'an nan, sai ya bani address ɗin jami'an, na rubuta. Kawai sai suka bani admission. Da suka bani admission, suka aiko da admission, lokaci ya ƙure. Ina so na tafi, shi kuma baba baya son na yi nisa da shi. Sai bai so na tafi ba. Sai ƙuruciya ta ɗauke ni kawai, shikenan na tattara yan matsayina, na haɗa abin da nake da shi, na tafi Libya karatu. Na je, lokaci ya ƙure. Amma maimakon na dawo haka, tunda sun ji a mota na je, ya suka ce to an bani diploma. Na yi karatu na wata 18 na ƙare, na dawo. Da na dawo, ikon Allah, takardu fa na gurina. Ina ɗaki in waje ban yi aure ba, na yi aure takardu na wajena. Na je layin Zamfara, takardu na wajena. Na dawo na gina gidana na gaskiya na farko, takardu na wajena. Na dawo ɓangare na biyu, takardu na wajena. Dan Allah ya nuna min wannan rashin yaddan da mahaifina ya yi, karatu fa zan tafi. Amma Allah ya nuna min cewa wallahi tun da ba yaddan shi sai ya cire albarka a wannan takaddun. Ana gobe za a yi gobaran gidanmu, main house ɗinmu na layin Moscow, sai na ɗauki takardun na kai majiya ajiya. Na ce zan tafi umara jibi, so da haka ta ajiye takardun, akwai wanda zan aiko zai ansa, zai shirya mun CV ɗina. Washe gari aka yi gobara, takardun suka ƙone. Kuma a lokacin an yi gobaran ba jimawa aka fara rikicin Libya. Ni ba in je in an so sababbi ba, waɗannan kuma sun ƙone. Allah ya nuna min ishara cewa duk abin da ka yi babu yaddan iyaye sai ya cire albarka a ciki. Yan sai dai in baka labari da baki. Na je na yi karatu, Malam Ibrahim shi ya samo min admission, gashi nan yana nan a raye, an yi kaza an yi kaza, amma ina shaida? Ba na takardu. Sai dai in ɗauko maka ID card ɗina ko in ɗauko maka hotuna sanda nake can.
To saboda haka duk abin da mutum zai yi, wallahi ya bi yardan iyayen shi. Ya ƙoƙari 100% ya samu albarkar iyaye, sai Allah ya sanya maka albarka a kai. Allah ya datar da mu. Laqad halaqanal insana, Allah ya ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam fi kabadin, a cikin wahala. Ɗan adam a wahala yake. So da ka neman ma kanka sauƙi iya wanda zaka iya. Amma wahala, matuƙar kana rayuwa, to cikin wahala kake. In ka ci abinci mai daɗi, ka zo kashi kana yunƙuri, kana nishi. Ka ci abinci mai yaji, ka zo kashi kama ana tsaga ma dubura. Ka ci abinci kai da kanka kana tsakiyar bacci cikin kai murɗa, ka tashi da gudu ka je ban ɗaki. Kaga ai ya rage maka jin daɗi. To shi ɗan adam cikin wahala yake. Ai hasabu, Allah ya ce shin ɗan adam yana tsammanin Allan ya ƙadira alaihi ahadun? Shin babu wani wai wanda ke iko akan shi ne? Kaga ɗan adam na tunƙaho, na nuna ya isa. Wai na ganin kaman ba mai iko akan shi. Yanzu ka duba wannan shashashen ministan Abuja na yanzu. Maganganun da yake ga baki ɗaya ba na hankali, ba na tunani. An ce yana shan giya ogogoro, na ce ba ogogoro yake sha ba, ko duk burkutun duniya yake shanyewa. Maganganun da yake, wallahi sai Allah ya maganin shi akai. Akwai wani ɗan gurin recreation haka da ke wurin Jabi Lake. Mutane sukan je a ɗan yi hira, wani ya je ya motsa jiki, wasu ma in suna da hidiman biki ba su da kuɗin da za su je su kama babban guri, za a je gurin a ɗan shirya abinci a ci, a yi walima, a tashi. Yanzu kawai ya zo ya ce ya ansha gurin daga public, zai siyar ma da kamfanoni yanda za a yi wuri mai tsada, yanda kila shiga a ce naira dubu kaza, wanda ba kowa zai iya zuwa ba, wanda kullum zai je ya ɗan miƙe ƙafa ya ɗan motsa jiki, yanzu babu. Wata fasto Kirista ta je ta kneel down tana roƙon shi don Allah, don darajar Annabi Isa, da darajar Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, da darajar da Allah ya ma ɗan adam, ya ƙyale gurin nan, kada ya ƙwace. Wanda yake tataccen shaiɗani ne, sai ya ce ko Allah ne zai sauko wurin a duniya sai ya yi. To ya kamata na kusa da shugaba Tinubu su gaya mishi irin wannan magana da wannan la'anannen mutum Wike yake yi, wallahi za ta janyo mishi musibar da ba zai taɓa fita daga cikinta ba in bai yi maganin shi ba. Ai Allah ya wuce ka ce ko shi ne zai sako. Akwai wani haɗari da aka yi 1908 ne ko 18 ne, wani jirgi da ya nutse da ake kira Titanic, ya yi suna, an san shi. Bayan kamfanin ƙera jirgin sun ƙera jirgin, sai wani ya ce amma jirgin nan kam koma menene a teku zai iya ratsa shi. Sai shugaban injiniyoyin ya ce wannan jirgin Allah ma ba zai iya nutsar da shi ba. Sai Allah ya turo ɓarin ƙanƙara, iceberg, ta rusa jirgin, ya nutse kuma ƙanƙara wannan. Saboda haka Allah ba a ce mai ko, ba a ce ma Allah in ya isa. Haba, wani irin rashin mutunci da rashin tunani ne? Dan dai wannan abu da ya ba na Kiristoci ba ne, tunda Allah sai ya sa Kirista ce ta yi mishi maganar, shi kuma ya nuna mata shi ba Kirista ba ne, shi tsabar kawai ɗan iska ne a duniya, shaidani ne kawai. To Allah zai magane shi. Kuma ya kamata shi Tinubu ya sani, wallahi na kusa da shugaba Tinubu su gaya mai, idan akwai irin waɗannan shaidanin tattare da shi, to za su ringa ɓata mishi rayuwar shi da mulkin shi, kuma za su ringa janyo mai musibu da ba za su kirgu ba. Na ga shi shugaba Tinubu ya yi ƙoƙarin cewa majalisa dokan da ta sake akwai standing orders. To majalisa suna shiri, wannan sakaran Akpabio wanda ke shine shugaban majalisar dattijai, majalisar tsofaffi kamar yadda nake cewa, majalisar sanatoci, da mataimakin shi, wai suna ƙoƙarin a sake doka domin in Allah ya kai mu watan 6 na shekara mai zuwa, in za a sake constituting ɗin 11th Senate, to ya zamanto su ne suka riƙe mukamansu. Sai suka canza wasu standing orders. To na ga shugaban ƙasa ya aika ya ce a'a, bai yarda da wannan dokar ba, a canza doka ta koma yadda take a da. To haka ya kamata, yanda shugaban ƙasa ya akan wancan, to a dokokin zaɓe ma haka ya kamata ya yi, a tsaya a yi dokokin zaɓe na adalci. Sannan shi ma wannan shaiɗanin Wike da ɓannonin da yake, ya kamata shugaban ƙasa yana aiki ƙwarai, gadoji ga sunan duk ana yi, amma wannan maganar da ya yi, ɓannatta ta fi wannan aikin da ya gaba ɗaya. Saboda haka A ya hasabu, mutum yana ganin cewa Allah ya ƙadira alaihi ahadun, ba wani mai iko akan shi. Da ya samu mulki sai ga yana ganin yafi kowa, abin da ya ga dama shi zai yi. In Allah ya so, cikin ƙanƙanin lokaci sai ya canza ma mutum tunani, ya canza abin da mutum yake tsammanin zai yiwu ya zamanto bai yiwu ba. Ya ƙulu, za ka ga mutum yana cewa a halakatu malan lubada, ai na kashe dukiya da yawa, da kaga na samu kaza, da kaga na yi mulki, da kaga na yi kaza, dukiya ta na kashe, kuɗi na na kashe ne kamfen na samu, ba kuɗinka suka baka ba, iko ne na Allah ya baka dan yana so. A yi hasabu, shin mutum yana ganin Allah ya rahu ahadun, babu wani wanda ke ganin shi ne? Shi yana ganin ba mai ganin shi, yafi ƙarfin kowa. To sai Allah ya yi tambaya, in kana ganin haka, alam naj'al lahu ainai, kai dan adam, ba mu ne muka sanya maka idanuwa guda biyu ba? Ko wani ne ya sanya maka? Walisanan, Allah ya sanya maka harshe, wa shafataini, ya sanya maka labba guda biyu na sama da na ƙasa. Wa hadainahu najdain, Allah kuma ya ce mu ne muka shiryar da kai tafarki guda biyu. Annajdain su ne tafarki guda biyu, tafarki na daidai da tafarki wanda ba daidai ba. Allah ya shiryar da kai ka bi daidai ko ka ƙi bin daidai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce to kai dan adam, ga shawara, falaqata hamal aqaba, fala, me yasa kai ba za ka iktahama, ka je ka mamaye al'aqaba, wani tsauni ba? A nan iktiham, in ka ji a yanzu an ce iktiham, mamaya, kaman a ce wasu su zo su zagaye wani gida ko su zagaye wata makaranta ko wani gari. Al'aqaba a nan tsauni isti'ara ne, ma'ana ka je ka mamaye wani aikin lada mana, ya zama da an ganka an ga wannan aikin ladan. Yanzu misali, akwai mutane da yawa, ni ina tunawa muna yara, akwai wani ɗan garinmu, Malam Muhammadu, babur ne, gidan ma muna kiran gidan da suna gidan Baburawa. To wanda ke gidan yana da 'ya'ya duk sun girme mu, dan yana ganin ƙaramin ɗan shi shine Jibrin, to kila shine zai zama kusan shekaru 1 da su Baba Hamisu ko ya girme musu. Dattijo ne, amma sunan shi agogon almajirai. Da kaga ya wuce to azahar ta yi, da kaga ya wuce la'asar ta yi, da kaga ya wuce magariba ta yi, da kaga ya wuce isha'i ta yi. To yanzu wannan ba shaida ba ce ta ƙwarai? Saboda haka mutum ya mamaye wani aikin alhairi wanda da an yi maganar shi to wannan aikin alhairin za a tuna. Wa ma adaraka ya Rasulullahi, me Allah ya sanar da kai mal aqaba, menene tsauni ko menene tarihi ko menene tsibin lada? To daga ciki fakkun raqaba, akwai ‘yanta wuyayuka, wanda aka yanke mai kuɗi ya biya, za a ‘yanta shi bawa, ka biya mai ka ‘yanta shi. Ko kuma a yanzu waɗanda suke gidan yari, wallahi in mutum ya je gidan yari zai yi kuka da hawayen shi, zaka ga mutane daban-daban. Wallahi Malam Muhammad, abin tausayi, wani akan ₦10,000 sai shekara 2, 3 a gidan yari. Wani akan bai da gata, ya zagi wani ya sa a kulle shi ana shari'a. Wani sun samu saɓani da wani bai zage shi ba. Wani 'yan sanda sun kamo shi da daddare, an ce yana yawon dare, ƙila mai gadi ne na wani gida, ƙila ya tafiya ne ya dawo, za a kama shi a kai shi gidan yari a jefar da shi kawai. To irin wannan yana da kyau masu kuɗinmu su san muhimmancin 'yanta bayan Allah. Ka je gidan yarin a fito maka da iri-irin waɗannan, wani fa bashin 20,000, 50,000, 30,000, wani taron 20,000, 30,000. Shi ya sanya akwai wani yayana mutumin kirki yana Kaduna, Malam Mahadi Shehu. Za ka ga kamfanoninsa dialogue, dialogue, dialogue. To yana da wannan ƙoƙarin, da wuya a yi wata 6 ko wani season abu ya zo, kamar ƙaramar sallah ko babbar sallah ko Easter ko Christmas ko iri-irin wannan, kaga bai je gidan yari ya sa an fito da wasu ba. Yana sa a fito da mutane. Wani lokaci sai ya gayyata da ni a cikin wanda za mu yi jawabi. Da na je sai na ce, to ai ranka na ga akwai gyara. Ya ce me gyaran? Na ce na ga ban ga Kiristoci a ciki ba. Ce a gidan yaron na akwai Kiristoci ranka yaɗe, kuma Kiristocin nan Allah bai ce ban da su ba.
In ka fito da su za ka samu lada. Sai ya ce mun eh, haka ne. Ya umarci lauyan shi, ya ce a rubuta Kiristocin, a ajiye lokaci kaza. Aka zaɓo Kiristocin da ake ɗan bi bashi da masu ɗan faɗa wanda ɗan taron kaɗan ne, duk aka haɗa da su. Rana ɗaya muka fitar da ina ganin kusan mutum 60. To an fitar da mutane daban-daban a irin wannan. To wallahi wannan ba ƙaramin aikin alhairi ba ne. Wani wannan zaman nashi a gidan yari sai ya ɓata mai ɗabi'a. Wani kuma wannan zaman nashi a gidan yari ya gyara mai ɗabi'a, yana so ya fito. Wani kuma ana so a nuna an fi ƙarfinsa ne, bai isa ba, za a ɗaure shi. Shi yasa ya yi kullum nake faɗa akan irin wannan aikin alhairi, mutane a dage a yi. Alhaji Ɗahiru Mangal na Katsina a shekara akalla yakan fitar da fiye da mutum 300 zuwa 500. Zai sa a bi gidajen yari daban-daban daban-daban, a zo a tattara masu ciwon ido, wanda suke da yana, wanda suke da kaza, a musu magani kyauta. A tattara masu lalura iri kaza, appendix ne, ƙaba ne, a biya kuɗin a musu magani kyauta. Wannan duk abin alhairin ya kamata masu kuɗinmu a ci gaba da yi. Akwai Hajiya Maryam Babangida, shekaran ta 17 da rasuwa yanzu. In wannan Disamba ɗin ya zo, shekarar ta 17 da rasuwa. Ta rasu 2009. Kaga in 2010 ne, daidai da Yar'Adua kenan. Kaga shekara 16, to tana shekara 17. Tana da foundation da ta yi, kuma Allah ya taimake ta, mijinta shi Janar Babangida ya riƙe wannan. Duk shekara za a fitar da mutane da yawa daga gidan yari. Za a yi ma waɗanda suke marayu suna neman hanya na aure, sun isa auren ba kuɗi, a tallafa musu. Wanda suke neman a ɗan gyara musu gidaje ko na ba, a tallafa musu. Irin wannan abun fa shine abin alherin da ya kamata mutane su yi. Wallahi in mutum ya je gidan yari zai tausaya wa mutane fiye da yadda kake tsammani. Allah ya ji kan Ƙala Rawi, yana cewa da ɗaure ka kullum ana baka kaza, gwamma a sake ka kana yawo kana shan kunun kanwa. Ya fi maka yawo, ya fi maka alheri. Shi ya sanya duk wanda zai magana akan ya ɗaure ka, to dole ne ka yaƙe shi. Mu faɗan mu da speaker kenan, ba wani abu ba. Mun yi karatu, mun ce ya kamata a zaɓe shi don ya zamanto ɗan Zariya ne shi kakakin majalisa. Wani sati 2 ko 3 muka yi karatu, shugaban ƙasa ya janye tallafin mai, muka ce janye tallafin mai kuma zalunci ne. Kuma duk abin da muka faɗa muna nan akan matsayin mu, janye tallafin mai zalunci ne, wallahi har abada ba zan fasa faɗin wannan ba. Wannan zalunci ne tabbas. Sai ya ce mun soki shugaban ƙasa, muna 'yan Zariya, za a ɓata shi da shugaban ƙasa, sai a sa a kama mu. To sai sa aka kama mu, sai Allah kuma ya nuna mushi iko. Shi a yanda ya ɗauka, ya ɗauka irin almajirai da malamansu da yake ba buhun shinkafa, yana kan kujera suna zaune a ƙafa, yana kaɗa ƙafa, ya musu waya suna rawar jiki, ya ɗauka mu irin waɗannan almajiran ne. Ya ɗauka mu irin waɗanda za mu tsaya mu zamanto ‘'yan koren shi ne. Bai san mu ba haka muke ba wallahi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, duk abin da yake a duniya in ba alfarma na ofis ɗin shi ba, abin da zai yi dai da kuɗi ko da wani abu da yake da shi, wallahi na yi, kuma ina kan yi. A matsayina na almajiri na kai mutum fiye da 50 tsakanin aikin hajji da umara, na siyo mutane gidaje, na yi kaza ne kaza. Ba dai abin da yake yi ba kenan. To ni zan zo ne ya bani buhun shinkafa, me zan yi da buhun shinkafa? Ina siya na ajiye su taro na rabar. Mu faɗan mu da shi kenan. Dan waɗanda ba sani ba sai su ɗauka wai muna adawa da shi, wai wasu ma suna ganin wai kila saboda abin da yake ba mutane na kujerun umara ko na aikin haji ba a bamu. Ni ya bani kujerar aikin haji, wallahi ya ma san na fi ƙarfinta. Waɗanda shi yake nema ba su ba ne shugabannin ƙasa? To mu suna neman mu. Kan ya zauna da shugaban ƙasa ya magana, wallahi mun zauna da shugaban ƙasa ni mun ci abinci ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Kuma na san a matsayin shi a yanzu yana wannan kujerar, shugaban ƙasa mai ci bai taɓa zuwa gidan shi ba. Mai ci ya zo gidana, mara ci ya zo gidana, na soja ya zo, na farar hula ya zo. To sai mu yara da shi saboda me? Ko mu ce muna so ya huɗa da mu akan me? In ya huɗa da mu amfanin shi ne, wallahi ba amfanin mu ba. Dan duk wanda yake ganin ya isu a gurinsu, mu kuma suna neman mu isu isu ne a gurinmu. Saboda haka ‘yanta bayi da ‘yanta wanda suke gidan yari muhimmin abu ne. Kuma gaskiya mu ba za mu fasa faɗinta ba, ɗaurin ba za mu fasa ba. Wai da a ce za a ɗaure mu, ba a ɗaure mu. Amma da ya zo ya ƙwanƙwasa da ya soye abin, ai ya ga sakamakon da ya biyo baya. Yawwa, ya kamata ya san wurin wasan makaho ya zama ko ina, amma ba bakin rijiya ba. Bakin rijiya ya fi ƙarfin wasan shi wallahi. Yawwa. Awi da'amun, ko kuma ciyar da mutane, fi yaumin, ayini, zi masgaba, yinin da yake da wahala, ma'ana lokacin da rayuwa take da wahala, ka zamanto mai ciyar da mutane. Yanzu rayuwa tana da wahala, a ringa ciyar da mutane, a ba da ɗanye, a ba da dafaffe, a ba da kuɗi, a kyautata wa mutane. Wallahi lokacin yanzu in mutum ya kyautata ba ƙaramin lada zai samu ba. Yatiman, in zaka ciyar, ka ciyar da maraya, za maƙaraba, wanda yake kuna da kusanci, ko maƙauci ko ɗan uwa na jini. Au miskinan, ko kuma kowane irin miskini, za mataraba, wanda yake cikin dauɗa, turba daga taraba na ƙasa, turbatun ƙasa, za mataraba, wanda yake miskinin da yake cikin dauɗa, bai da kaya na ƙwarai, bai yi wanka da sabulu ba, ba shi da kaza, to ka ciyar da su, ka suturtar da su, ka musu alhairi. Sun makana, sannan ka zamanto minal ladina amanu, daga cikin wanda suka yi imani, wata wasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da ayi haƙuri, wata wasau bil marhama, suka yi wasiya da a ji tsoron Allah, a zamanto masu tausayi, masu jin ƙai. Allah ya ce ula'ika, to waɗanda suka yi waɗannan ayyuka, tun daga ‘yanta bayi ɗin nan, da ‘yanta wanda suke gidan yari, da ciyar da mutane, da taimakon marayu, da taimakon marasa shi, da kasancewa cikin masu imani, da umarni da haƙuri, da umarni da tausayi, to ula'ika, waɗannan, ashabul maimana, su ne waɗanda ran tashin alkiyama suna hannun daman Allah da su da annabawa. Allah ya sa mana cikin su. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi ayatina, da ayoyinmu, hum, su waɗannan, ashabul mash'ama, su ne waɗanda suke hagun Allah tare da shaiɗan ran tashin alkiyama. Allah ya sa ba ma cikin su. Alaihim, su waɗannan, narun, akwai wuta, wuta mu'usada, wanda za a sa su a ciki a kulle, ba za su fita ba, fi amadin mumaddada, a wani guri. To sai mu shiga cikin sabuwar sura ta gaba, ita ce suratul Shamsi, ita ce sura ta 91 jerin Alkur'ani, kuma ita ma a Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi guda 15. Wannan sura tana daga cikin surorin da yawancin magabata ke amfani da su akan ɗaukaka na guri. Idan mutum ya yi sabon guri, wani zubin ko ina so na faɗa addu'a, wallahi sai na ji kaman kan na faɗa. Saboda sai ka faɗa addu'a sai ka ga ai ta aiko maka da saƙonni wai ana neman ƙarin bayani. To duk dai bayanin da za mu yi fa, wanda muka yi a nan ɗin nan shine bayanin wanda ba za mu faɗa ba, za ku ji na ce Malam Muhammadu in mun ƙare zan gaya muku. Wannan daban. Yawwa, ita wannan sura wa Shamsi, mutum zai iya samun lokacin da kamar in kana da wani shago wanda kake neman ya tasiranta a gurin mutane, a ringa ganin shagon ya suna, a ringa zuwa. To sai ka sami madubi, miro, wannan miro dai kowa ya san madubi ai. Sai ka sa a shagon, ko na ado ko ma wani iri. Sai ka tsaya a madubin a lokacin da kai wanka, kai kyakkyawar shiga. Sai ka ringa karanta washamsu wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha har zuwa dai ƙarshe. Kai ta yawan karantawa, ko da shagon ka shigo ka kalli madubin ka karanta kawai, amma ya zama kana da kyakkyawar kama. To in Allah yadda, Allah zai ta sanya ma gurin kwarjini da karbuwa da suna da shahara da sauransu. Tana fara da haka: bismillahir rahmanir rahim. Washamsi, Allah ya ce kaga ita wannan rana, waduhaha, da hantsin ranan nan, wal qamara, da wata, iza talaha, in ya bi ita rana din, wannan hari, da yini, iza jallaha, in ya lulluɓe rana din. In yini ya lulluɓe rana, ya lulluɓe kai kamara kenan ko, wannan hari, yini, iza jallaha, in ya lulluɓe wata. Wata ai da daddare ne ko? In yini ya zo zai lulluɓe me? Zai lulluɓe wata kenan. Wallaili, da dare, iza ya gashaha, lokacin da ya lulluɓe ita kuma ranar. Was sama'i, da sama, wa ma banaha, da wanda ya gina saman, Allah kenan. Wal ardi, da ƙasa, wa ma dahaha, da wanda ya shimfiɗa ta. Wa nafsin, da rai, wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ran.
Fa alhamaha, wanda ya daidaita ran nan shine ya mata ilhama, fujuraha, na abu na ƙwarai, wa taqawaha, da abubuwa na tsoron Allah. Qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake rai ya dace. Wa qad haba man dasaha, haƙiƙa kuma wanda duk ya ɓoye rai ko ya ɓata rai, to wannan ya taɓe. Haba ya taɓe, man dassaha, wanda ya ɓata rai, ya cakuɗa ta a cikin inda ba a nan Allah ya ce a cakuɗa ba, ma'ana ya aikata wasu abubuwan da Allah bai umarce shi da su ba. Kazzabar samudu bi ɗagawaha, Allah ya ce samudawa sun ƙaryata annabinsu bi ɗagawaha, saboda tsananin ɗagawarsu da girman kansu. Izin ba asa ashiqaha, lokacin da suka aiki shaiɗanin cikinsu, shaƙiyin cikinsu, shine Ƙuddaru. Lokacin da Annabi Isa, Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo, suka ce suna da matsalan abinci, suna son a ba su sa wadda za su ringa tatsa suna sha. Allah ya ansa, ya ba da raƙuma, taguwa, ba sa ba, afuwan, taguwa tana zuwa kowane gida kamar yadda muka karanta a can baya. Yau rananta, gobe rananku. Rananta za ta je ta shanye ruwan gari, rananku za ta zo ta ba ku nono, kowa ya tatsa iya tatsa gida gida, ku ɗibi ruwa ga nono nata, amma washe gari ku ban mata ruwa. Saboda Allah, me aka manta? Ba more ba. Saboda haka sai suka yi shawara, suka ce sun ga Salihu na samun magoya baya saboda wannan mu'ujiza da Allah ya bashi. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce mu aiki mutum ɗaya je ya kashe raƙuman duk a huta. In ba wannan taguwar, Annabi Salihu ba zai samu masu goyon bayan shi ba, ba zai samu masu bin shi ba. Shikenan suka samu Ƙuddaru, shine ashqaha, wanda shine mafi rashin kunyan cikin su, sai ya je ya kashe ta. To shine nan Allah ya ce izin ba asa ashqaha, lokacin da suka aiki shaidanin cikin su. Faqala lahum rasulullahi, sai annabin su, annabin Allah ya ce musu, naqatallahi wasu quyaha, wannan fa taguwar Allah ce, ku ji tsoron Allah, ku shayar da ita ruwa kamar yadda Allah ya umarce ku, ta shayar da ku nono kamar yadda Allah ya umarce ta. Fakazzabu, sai suka ce ƙarya ne, sai sun kashe ta. Ka san haka ake faɗa. Yanzu da ka faɗi gaskiya sai a ce dan ba kaza ne, dan ba ai kaza ba ne. Mu ko gwargwadon iko, in ka ji mun faɗi gaskiya, wallahi iya sanin mu kenan. Wanda duk kake tunani a gwamnatin mun san shi, ya san mu. Amma gaskiya in aka yi abu ba daidai ba sai mun yi magana. Kuma mu, ni musamman ni, wallahi Malam Muhammadu, ni Allah bai taɓa samun Malam Ibrahim wai ina son mutum na ɓoye ba. A ni ba a bani da wannan. Ka ɓata min rai wai na ɓoye, a'a. In ka kyautata min, zan ce ka kyautata min, zan faɗa. In ka munana min, zan ce ka munana min. Ni ba wani abu a gurina. Wai haka nan kawai wai kana son mutum sai ka ɓoye. A haka wani ya ce mu, yanzu kai inda ma kaga sarkin Kano Muhammadu Aminu, ai ba kuɗi gare shi ba, wane na da kuɗi. Nace an ce ma kuɗin nake bi? Ai mutuncin da ƙaunan nake bi. Yana ƙaunan mu, yana mutunta mu. Yana sarki fa, sarkin Kano musamman sukutun guda ya taso ya zo gidan nan, ya shiga ɗaki na, ya zauna a dining table ɗina, ya shigo library ɗina, ya shiga masallaci ya yi sallah. Kuma wai saboda kawai ni ne sarkin kwaɗayin duk duniya sai na ce a'a, ina ƙin shi, ba na son shi, ba zan iya cewa ina ƙaunar sarkin Kano Muhammadu Aminu ba. A wallahi a'a. Ai ko a gaban Fir'auna zan ce ina ƙaunar shi, ina gama faɗa ya fille min kai, amma sai na faɗa. Idan kana son ka zauna lafiya a duniyan nan, to ka so mai son ka, ka ƙi mai ƙinka. Wanda duk ya nuna yana son mu, wallahi muna son shi, za kuma mu bayyana ma duniya. Wanda kuma ya nuna yana ƙin mu, ba sai mun faɗa ba. Amma in yayi wani abu da ya taɓa mutuncin mu, to mu ma za mu taɓa shi, dan ba ma shakka shi. Yau ba ma shakka shi wallahi. Kuma yawancin mutane wai gyara a musu akan abu in sun yi ba daidai ba, musamman suna shugabanci, shine ba sa so. Jiya mun yi magana a nan akan wani malami da yake cewa Allahumma alaika bi PDP bi jam'iyyatil kafirati. A cikin hira da aka yi da shi, wai yake faɗa cewa shi bai yadda da zaɓen da aka yi na zaɓen mutum ɗaya kamar yarjejeniya da aka fitar da mutum ɗaya ba. Zai kuma yaƙi wannan zalunci ne, zai kuma yaƙi wannan zaluncin. Yake ce ma ɗan jaridan, za ka ga yaƙin da baka taɓa gani da zalunci a Najeriya ba. Wallahi sai abin ya ban kunya. Saboda ya yi minista a gwamnatin nan, ana kashe 'yan uwanmu a Zamfara, ana kashe 'yan uwanmu a Katsina, ana kashe 'yan uwanmu a Sokoto, ana kashe 'yan uwanmu a Yobe, ana kashe 'yan uwanmu a Borno, ana kashe 'yan uwanmu a Benue, ana kashe 'yan uwanmu a Plateau, ana kashe sojoji, ana kashe mutanen gari, ana kashe musulmi, ana kashe wanda ba musulmi ba. Amma ba mu ji ya ce za a ga yaƙin da ba a taɓa gani ba akan yana so ya yaƙi domin a yi waɗannan mutane adalci. Su kisan nasa ba komai ba ne, hana shi takarar gwamna shine kenan laifi kawai, shine zai sa a yi yaƙi. To a yaƙin da ba nasara kenan, wallahi ba za a yi nasara a wannan yaƙin ba. Saboda yaƙi ne na son zuciya, ba yaƙi ba ne da za a yi domin Allah. An ƙara kuɗin mai, baka ce komai ba, baka yaƙi wannan ba. An ƙara kuɗin wuta, baka yaƙi wannan ba. An yi abubuwa da yawa na zalunci a kan idonka kana gani, baka yaƙi wannan ba. Sai rashin tsaye da kai ne takara zai sa ka yi yaƙi, kuma yaƙin da za ka yi ba a taɓa ganin irin yaƙin ba. Saboda Allah, ya kamata a ce malami na addini ya zamanto personal interest ɗin shi zai kare, ba interest ɗin mutane ba. Shi wancan ɗayan, me kuka ce sunan shi, Amal Ibrahim, ɗaya ɗan takara na jihar Gombe, Jamilu Gwamna, yawwa, shi Jamilu Gwamnan da ake magana yanzu, yaran shi sai suka ɗauko hotuna yana takara ya riƙe takardun Alƙur'ani, sai a sa shi a gefe, sai a sa shi kuma algafata malam da ya ce zai yaƙe shi yaƙin da ba a taɓa gani ba. Don saboda Allah, ko a nan wa aka ba credit? Jamilu Gwamna aka ba credit, domin shi ya ce zai yi yaƙi, yaƙin da ba taɓa gani ba, saboda an hana shi takarar gwamna, ba don mutane ba. Shi kuma wannan an nuno shi da takara yana yi, ko da bai karanta komai, ya riƙe Alƙur'ani, Ƙur'ani na da sauran nazar. So haka in za mu yi yaƙi, mu yi yaƙi don al'ummanmu, don mutanenmu, don mutuncinmu da ƙimanmu da martabanmu. Allah ya datar da mu. Faqala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiya, fakazzabu, sai suka kare shi, fa qaruha, sai suka soke ita wannan taguwar. Fadamdama alaihim rabbuhum, sai ubangijinsu kuwa fadamdama alaihim, ya bi ta kansu, ya tattake su, ya rududdige su ga baki ɗaya, ya rududdige su ga baki ɗaya bi zambihim, saboda zanubansu. Fasawaha, ya daidaita garin gaba ɗaya. Wala ya hafu uqbaha, Allah ya bai jin tsoron halakar da su ba, kuma ya jin tsoron abin da halakar da su ɗin zai biyo baya. Mu shiga wallaili ko? Ai za mu iya yin wallaili insha Allah. Sai suratul laili, ita ce sura, muna da minti 7, eh, za mu iya yi. Ita ce sura ta 92 a jerin Alkur'ani, tana fara da bismillahir rahmanir rahim, ayoyinta guda 21, ita ma a Makka aka saukar da ita. Ita suratul laili, daga cikin fa'idojinta shine zaka ga akwai masu bin diddiginka, kullum suna so su san taurarinka. Akwai wanda su musamman a nan garin namu kullum ba zai binciki burjin shi ko taurarin shi ko wani abu nashi ba, amma kai yana ƙoƙarin ya gane naka dan ya dakushi. Don mutum na yawan karanta wallaili, wanda ke son ya gane taurarinka ya iya cutar da kai ta wannan ɓangaren, to Allah zai ɓoye mishi kai. An gane Hausan? Wallaili iza ya gasha, Allah ya ce kaga dare sanda ya lulluɓa rana, babbar aya ce. Wannan hari da yini iza tajalla, sanda ya tajalli ya bayyana, shi ma aya ne. Wa ma halaka zakara wal unsa, da abin da Allah ya halitta na namiji da mace, su ma ayoyi ne. Abinda aka yi ma namiji na halitta shine daidai da shi, abin da aka yi wa mace na halitta shine daidai da ita. Inna sa'yakum, haƙiƙa ayyukan kula shatta sun bambanta. Kada ka ɗauka kowa zai yi irin naka, ayyukan ku daban-daban suke. Ba ma man a'za, amma wanda ya ba da kyauta, yayi kyauta, wattaqa, ya ji tsoron Allah, wasaddaqa bil husna, ya gasganta gaskiya, ya gasganta abu kyakkyawa shine Alqur'ani, to fasun yassiruhu, Allah ya ce da sannu za mu sauƙaƙe mishi lil yusra, hanyar shiga aljanna.
Wa amma man bahila, amma wanda ya rowa, wastagna, ya ga cewa shi ya ishi kanshi, bai neman komai a gurin Allah, wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata kyakkyawa, ita ce addinin Allah, shine Alqur'ani. Fasanuyasiruhu, shi ma wannan za mu sauƙaƙe mishi, lil usra, bin hanya mai tsanani, ita ce hanyar wutar jahannama. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta amfana mishi komi ba, iza taradda, lokacin da ya gangara zai shiga wutar jahannama. A wannan lokacin dukiyarsa ba abin da za ta amfana mishi. Inna alaina, Allah ya ce a gurin mu lalhuda, shiriya take. Ba shiriyar da ba a gurin Allah ba. Kana barin addinin Allah, to ba za ka tadda shiriya ba sai dai baganniya. Wa inna lana al-akhirata wal ula, al-akhirata lahira, wal ula da duniya, lana dun namu ne. Fa anzartukum, Allah ya ce ina tsoratar da ku naran wuta talazza, mai tsananin zafi, mai tsananin kuna. La yaslaha, ba wanda zai shiga wannan wuta, illa al-ashqa, sai shaqiyi dan wuta wanda bai cika da imani ba. Allah ya sa ba mu cikin su. Allazi, wanda kazzaba, ya ƙaryata Alqur'ani, wa tawalla, ya juya baya. Wa sayujannabuhal atqa, amma wanda ya ji tsoron Allah zai nisanci shiga wannan wutar mai zafi. Allah ya sa muna daga cikin su. Allazi shine wanda yuti malahu, ya ba da dukiyarsa, ya tazakka, domin ya tsarkake kanshi, ya tsarkake dukiyarsa. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba kuma yana neman sakamako ko kyautatuwa ko ni'ima daga gurin wani ba. Illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, abin da kawai yasa yayi kyautan nan, ya bi Allah, ya kyautata, illa ibtiga'a, abin da yake nema shine wajhi rabbihil a'la, yaddan ubangijin shi maɗaukaki. Wala sawfa yarda, da sannu kuma Allah zai yarda da shi. Allah ya yarda da mu. Abin da muka yi daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka sani, Allah ka tausaya mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Allah, wanda ba su da shi da waɗanda suke da dukkan buƙatoci kowane iri ne, Allah ka biya mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Wannan damuna Allah ka ba mu mai albarka, ka kawo sauƙi akan al'amuran rayuwarmu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah.